Barka da zuwa El Najib Production Channel.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. A taƙaice wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A wannan wani ɗan takaitaccen jawabi ne dangane da wani bidiyo nawa da na ga yanzu yana yawo, wanda aka yi shi a DSS office. To, na farko dai a abin da nake so in ce, na ga mutane suna ta kira, wasu suna cewa kamar suna ta text cewa ina gida ne ko kuma bana gida, ina hannun DSS. To, bana hannun DSS, ina gida. Abin da ya faru a taƙaice nake so zan yi bayani, wanda mutane nake son su kwantar da hankalinsu, ba wani abin tashin hankali bane insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan wani kyakkyawan hanya ne wanda duk wanda yake hanyar da'awa ya san wannan is obvious. Jiya da safe ina zaune, misalin ƙarfe 9 na safe, sai wani ɗaya daga cikin ma'aikatan DSS ya kira ni. Bayan ya kira ni ya ce suna gayyata na. Bayan sun gayyace ni, na je na zauna a cikin ofis ɗinsu, sai suka ce to suna da wani abubuwa da suka bijiro min da shi. Akwai wani bidiyo wanda wannan bidiyon suka ce a cikin bidiyon na yi magana, ana na ce akan maganan manzala sallallahu alaihi wasallam, ana maganan annabi sallallahu alaihi wasallam, ana maganan annabi da girmansa, wa yake maganan wani Jafaru ko Albani? A cikin bidiyon ina cewa Jafarin banza, Albanun banza, Albanun wofi. Suka ce to wannan bidiyo babu shakka ya ɗaga wa su mabiya a Jafar da Albani hankali, wanda yana neman ya tayar da fitintunu a ƙasa da sauransu. To bayan wannan sun kawo takarda, na rubuta statement da sauransu. Bayan na rubuta statement sai suka ce to akwai gurin da za mu je. To sai muka je. A gurin da muka je sai suka nuna kaman wannan gurin ba zai yi mutum ya shiga da suturarsa ba. Suka ce ina wayoyi na, na cire na basu, ina kaza, ina kaza, na cire na basu. Suka nuna ma in cire rigana, na ce to ba damuwa. Sai suka nuna min cewa wannan abu da suke so su roƙe ni in yi shi zai iya ta idan ban yi ba zai iya mutanen su kamar mabiya Jafar da Albani suna batun cewa za su ɗaga hankali wa ƙasa, za su tayar da fitina da sauransu. Don haka suna roƙon in yi wani bidiyo. Su ba suna inkarin abin da nake kai tsaye ba, zai iya yiwuwa ina da hujja, amma family ɗin Jafar da familin Albani suna da haƙƙi na idan an taɓa musu mutanensu ko iyayensu su ce a yi haƙuri. Na ce to wannan babu damuwa insha Allah in wannan ne. Kuma sharaɗin da muka yi da su, suka ce wannan ba wai za su yi su fitar da shi ba ne, za su ajiye shi ne a document, zai zama na dai yana nan a mazaunin hujja da sauransu. Wannan shine bidiyon kamar yadda kuke gani.
Takaitaccen bidiyo ne da yake gabatarwa insha Allah tabaraka wa ta'ala ne ba wa family Malam Jafar da Malam Albani haƙuri akan wasu maganganu da na yi na cewa sun causing terrorism, sun haifar da ta'addanci a ƙasa da rashin zaman lafiya. Ina amfani da wannan ina ba su haƙuri a dukkan entire family su gaba ɗaya. Allah ya taimake mu, Allah ba mu zaman lafiya a Najeriya da kwanciyar hankali. Albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
To alhamdulillah. To kuma abin da zai ba ku mamaki a gurin, domin su sun ɗauka maganar da na faɗa ƙarya ne, lokacin da suka karɓi yana sai na ce musu akwai shaidu, bayanan da na yi duka ba da molanka na yi ba, ba da molanka na yi ba, akwai abubuwa da dama wanda ya kamata ku sani, ba da molanka ne ba. Suka ce to meye shaidu na? Daga cikin bidiyon da na danna musu na cewa waɗannan mutane a tunanina suna da alaƙa da ta'addanci, na danna musu bidiyo, ga bidiyon da na danna musu, ga ɗaya.
Saboda haka dole a tashi a shirya ma jihadi, jama'a. Don haka in Allah ya so, laccar mu ta gaba da zami a wannan wuri wata rana, komai daren daɗewa, ba wata lacca ba ce sai dai jihadi ba tatsuniyar baka ba ce, shine taken lacca da zamu yi nan gaba. Jihadi ba tatsuniyar baka ba ce, ba gata nan gata nan. Allah ya taimake mu. Saboda haka Allah madaukakin sarki yake cewa wala yansuranna Allah. Yawwa, jihadi ba tatsuniyar ba faru a ƙasar nan. Kana zaune in ka ki bada goyon baya, za mu je mu tsogalo, in an zo ba za a bambance ba. Kana sallah muna sallah. Yawwa, jihadi ba tatsuniyar baka bace.
Allah ya taimake mu. Saboda haka Allah madaukakin sarki yake cewa wala yansuranna Allah.
To wannan shine bidiyo na ɗaya da na danna musu. Bayan na danna musu suka ce to bayan wannan sai wani bidiyo nake da shi? Har wani yake min tambaya, to ai wannan bidiyon zai iya yiwuwa daga cikin su jami'an tsaron, zai iya yiwuwa akwai abin da yake nufi. Nace to me matsayin kungiyan ISIS, Taliban da matsayin su Usama bin Laden a gwamnatin Najeriya? Me matsayin su? Sai suka ce wannan gwamnatin ta'adda ne, duk waɗannan 'yan ta'adda ne. Sai nace to su ji wannan.
Amirul Mu'minina Mulla Umar, Allah ya yarda da kai bawan Allah. Allah ya tsare ka, kana rayuwa a ƙarƙashin dutsen da ya fi sararin duniyar da ake rayuwa a yau. Alherin Allah ya kai wa mujahidi Usama bin Laden. To waɗannan bayan Allah kaɗai suka iya tabbatar da shari'ar Allah, amma duk waɗannan sarakunan gargajiya 'yan Saudi Arabia da waɗannan 'yan iskan mashaya taba shugabannin Iran, duk baki ɗayansu 'yan ciwa-ciwa ne jama'a. Duk 'yan ciwa-ciwa ne, ba wanda yake shari'ar Allah.
To kun ji yan uwa, wannan har na ƙara danna musu ga wani bidiyo shi.
Wannan Najeriya na kai wannan rashin mutunci. Ba shugabanci a Najeriya, ba shugabanci, ba abin nan da sauransu. Shi yasa bancin mu sama da wannan shari'a din mu tsaya ko za a yi yaki ta tsaya. Allah wallahi shine goron tsammanin ka soja zai gyara? Ba zai gyara ba. Demokuraɗiyya za ta gyara? Ba za ta gyara ba. Me wannan shari'ar da aka kawo sai a tsaya ko za a yi yaƙi sai an gyara, shine kawai zai gyara. Amma haka ba abin da za mu.
To yan uwa, a taƙaice wannan da wa sauran wasu bidiyo na danna musu suka ji, sai suka ce to su suna son a samu iyalan su waɗannan mutane dai a ba su haƙuri saboda a samu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Mu kuma an sani in an ce zaman lafiya da kwanciyar hankali bamu da wani matsala. Za mu fito za mu ce don a samu zaman lafiya, a samu lokacin gurin da ake shiga dalilin da babu riga da haka ba ni kaɗai bane, mutanen da suke wajen ma suna da yawa. Annan abin da na yi a to kuma sai na ga wannan abin ya zo ya fita. To ala ayyi halin wannan dai shine hakikanin abin da yake faruwa. Amma shin wannan yana gwada cewan mazabar da Wahabiya take tafiya da abin da muke musu raddi a kai shikenan mun bar raddi? Muna nan za mu ci gaba da raddi. Duk wani abin da ya shafi darajar manzala za mu ci gaba da karewa. Abin da ya shafi wani kwarzane da suke newa su yi wa ɗariƙa za mu ci gaba da yi. Kuma wannan yana daga cikin bidiyon da muka basu. Sannan kuma insha Allah tabaraka ta'ala na san su dai su hukuman suna da dalilin da yasa suka fitar da bidiyon, za mu ji koma me daga baya. Wannan shine dai takaitaccen jawabi. Masu cewa an riƙe ni, an riƙe ni, ba riƙe ni ba. A lokacin da naje, a lokacin naje na dawo. Gashi yanzu kun ga ina magana kai tsaye, ba batun riƙe ni. Da haka Allah ya taimake mu, Allah ya sa ya ba mu dukkan wani jarrabawa da ta kawo, Allah ya ba mu ikon ɗauka albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ba mu daman a ci gaba da gudanar da da'awan mu, kuma ya ba ƙasa barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.